Dama yana girgizawa haka, yana kewayawa a guje, yana aruhumul quwwa, aruhumul quwwa, aruhumul quwwa, ku nuna musu ƙarfi, ku nuna musu ƙarfi. Sai da aka kewaya cap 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 a guje sau uku. To yanzu mutumin da ya buƙaci ya kewaye wannan ɗaki a guje kuma yana girgiza dantsansa, to kaga wannan yana nuna mana darasi na farko, wa ya lahum masadatu min quwwati, min quwwati. Ana nuna mana ƙarfin musulmi. To wannan ƙarfin shi yasa aka ta mana tarko, aka ta mana dabare-dabare, da kuma aka gamu da naka shi ke ba da kai, tur naka ya ba da kai. Mutumin da yake da Ka'aba, yake da Mizabi, yake da Zamzam, yake da Muƙamin Ibrahim, amma idan ka ganin wai wani yana da tasiri a kansa, ai sai mu ce tur naka ya lalace. Muna ta faɗa cewa mutanen nan suna da wata ajanda a zuciyarsu, wayannan mutanen suna da wata ajanda a zuciyarsu, ana ganin kamar mun tsananta. To yau gashi gashi kiri-kiri sun ba da kai, bori ya hau. To babu abin da za mu yi illa abin da malam ya faɗa mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba, muna istighfari. Wannan bala'i da ka jarrabe mu da shi na aikin hajji, rukuni guda, rukuni guda ba da ba yi ba, bana kuma gashi kwakayya babu, kwakayya babu. Ran da muka rufe bita a Ungogo, mutane kuka suka dinga yi, kuka. Wani ya sai da shanunsa, wani ya sai da amfanin gonarsa, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Abin da Annabi ke faɗa cewa mutane za su zo, ya nuna Salmanin Faris, a ƙarshen zamani mutum zai yarda ya bar dukiyarsa da iyalinsa da harkokinsa ya zo don ya ga gurin da na taka. Ba ma gurin ba ni zai gani ba, a gurin da na taka. To aka zo an yi wannan, mutane sun sa rai, wannan bala'i ya zo kawai aka ce ba za a yi ba. To muna tuba ga Allah, muna tawassuli da wannan buƙa mai albarka wacce bayan Allah sun taka ta. Mun tabbata wannan buƙa, wannan zawiya, addu'a cikin ta mustajaba ce. Shehu Imam Hassan Sisa ya zo nan, Shehu Hassan Tem kuwa bai ɓoye gare mu ba, wajen wata 6 ya nan takwas bayan addu'a da bai ba. Allah muna tawassuli da wannan addu'o'i da bayan Allah suka yi, wannan bala'i da muka gani, Allah kar ka kara nuna mana shi, Allah kar ka kara nuna wa duniya shi. Su kuma wayancan da suka ba da kai bori ya hau, Allah in kana nufinsu da gyaruwa, Allah ka gyara su. Idan ba ka nufinsu da gyaruwa, Allah kawo gyararru su riƙe wayannan haramai ne, irin wannan tsoro ya fita daga zukatansu. Ya zan ba da lalacewa afuwan dokta. Yanzu mutumin da yake jazira, wanda aka zo aka buga, aka yi ɗarkashi, aka yi Uhudu, aka yi Lahazabu. Ka duba babu da aka yi a Uhudu bayan Badar. Da aka je Uhudu, ku duba ba ta kashin da aka yi, aka ci jiki, aka daku, aka kashe yau sahabbai suka yi shahada wajen guda 70, aka yi rauni jaɓe-jaɓe. Aka dawo Madina ranar Asabar, aka zo ƙofar gidan Manzon Allah, banda jarha masu rauni fululu, babu abin da ake ana. Aka kwana ana sa magani, ana jaje, waɗansu sun yi shahada, waɗansu sun dawo a jikace. Amma ka duba ka ga Manzo Allah sallama yana fitowa ran Lahadi da asuba, sai ce duk wanda ya zo jiya Ya biyo ni abu mutanen nan a ba Abu Sufyana, amma duk wanda bai zo Uhudu ba to kada ya biyo. Ka ji wata hikima ta manzo Allah, wani yana dingishi, wani yana jan gaba, wani an goya shi, wani an kasaka saboda biyayya ta annabi. Haka suka ba annabi sallama. Sai da aka ce Hamra'ul Asad, idan kuna karanta gazuwatul Rasul za ku ga gazuwatu Hamra'ul Asad. Wannan gazuwar ranar Lahadi bayan an dawo ranar Asabar daga Uhudu aka yi ta. Da aka ce Hamra'ul Asad aka yi sansani, manzala can tsaya nan. Allah da ikonsa, manzala sallama yana zaune sai ga wani daga cikin kafirai ya dawo, daga cikin kafirai ya dawo, sai zo ce da manzala sallama, na wani ya daka baya maka ba da hannunka da imani da kai. Sai imani da manzala sallama. Sai manzala sallama ce to kana da wani aiki da za ka yi a gabanka. Ya ce me shi? Ya ce to ba Abu Sufyana shi ne kwamanda naku na kafirai a da, ka bi shi ka je ka gaya masa maganar da za ka iya gaya mana. Dama Larabawa suna cewa arsila hakiman wala Tusi, in ka aiki mai hikima ba sai ka ce ga yadda zai ba. Saboda haka wannan bawan Allah yana zuwa Abu Sufyana yana ganinsa ya ce mawara aka ya kula, me labarinka? Ya ce labari ba kyau, mutanen Madina sun ga abin da kuka yi, wansu da kwarkwatarsu sun fito ba da daka, ba da daka an biyo ku. Da Abu Sufyana ya tsara mutanensa yana cewa kun ga bai kamata ma mu koma Makka ba, mu koma Madina, tunda mun ga labai taso mu je a cikin gari mu karasa su. Abin da ya shirya kenan. Wannan bayan Allah shi kadai ya zo da wannan labari, ya ce da Abu Sufyana mai ta kanmu, mutanen Madina sun fito ba magana, idan muka tsaya ba ta lokaci a nan yanzu a gadawa kansu. Ai take Abu Sufyana ya ba da umarni, kafa mai naci ban baki ba, kowa ya kai kansa gida. To yanzu mutanen da suke da irin wannan jaruman su ne wani zai kawo musu propaganda su yadda da ita. Allah mun tuba. Assalamu alaikum.
Gaban zama ba. Alayi hal Allah ya saka da alkhairi. Akwai wata kissa amma za mu jinkirta ta mai gidan nan marigayi Alhaji Ubaringi, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Hajjinsa da suka yi da shi da Maulanmu Shehu Ibrahim, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, zama mai zuwa, ku biyo mu bashin wannan kissa. Akwai darussa da yawa a cikinta. A dole mu gintse zaman saboda lokaci yayi, kuma ba mu so mu ringa zaunar da mutane abin nan da tura suke cewa longer than necessary, sama da yadda ya kamata mutane su zauna. Dole za mu haƙura. Mun fi so kamar yadda ake tafiya koyaushe da marmarin zaman, wannan shine ke bawa al'umma damar duk lokacin da suka sake kira kuma a zo ana kwaɗayi. To haka muke so lamarin ya ci gaba insha Allah. Muna sanar da 'yan uwa cewa insha Allah sati 2 masu zuwa za mu sake haɗuwa a nan. To sati 3 ne masu zuwa za mu saki sanarwar insha Allah. Za mu sake haɗuwa a nan mu tattauna wani muhimmin maudu'i wanda muka sa a gaba, wanda na san lagin ce muka sa ta a gaba ko a kan kalla. Akwai bayani akan layya da dai abubuwa da suka shafi wannan. Insha Allah sati 3 mai zuwa za mu tura sanarwa ta dukkanin kafafen da muke turawa insha Allah. Mun kuma sanar da yan uwa, ko da an ga wannan sanarwa ko ba a gani ba, inda muna lafiya to sati 3 mai zuwa za mu sake haɗuwa nan insha Allah. A gurguje zan gayyaci Dr. Baba Baringin domin ya yi mana jawabin godiya, sai kuma mu yi sallah mu yi addu'a.
Ahlin zawiya, a dukkanmu mun tattaru bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna kuma Godiya ga shi liman. A gaskiya liman Malam Umar Ibrahim Ba'i, ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya bar zumunci, wanda tun da azumi wani dalili ya hana shi, bai bar shi ya zo ba, amma ya wakilto mana wanda ya zo, shi ma ya mana bajinta a cikin majalisi. Sai gashi kuma kamar dama ashe wannan majalisin shi aka tanadarwa, kuma ya nuna mana halacci matuƙa, saboda alwaladu sirru abi. Liman su za su ba mu wannan labarin. Mahaifinsa Malam Ibrahim Ba'i, wanda sananne ne a cikin wannan da'irar, da shi a ba sa rabo da dama majalisin Shehu Hassan Dam a nan zawiya. To kuma wata fitira da Allah ya bashi shine a nan Shehu Hassan Dam ya zo ya yi majalisi da aka kwana har aka kai asubahi ana yin majalisi. Ina jin akan maulidin Shehu Ibrahim ne ko kuma Shehu Tijjani, ko Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, dan mu ba ma nan ma aka yi, muna wajen karatu. To amma irin fitrarsa da Allah ya bashi, shi mahaifin liman, wato duk karatuttukan abubuwan da shi Shehu Hassan Dam ya faɗa a wannan dare, sai ya tafi rubuce shi a littafi. Littafin yana nan, wanda na san muna da nuskokinsa a cikin research center tamu a nan, kuma ba mamaki ma akwai su a wasu a wani wurare. To kuma gashi a har tashi maulidin Shehu Tijjani da liman yake yi, da shi ake yi. Kaga irin wannan himma tashi. To gashi kuma Allah ya sauko da ita a tare da najalinsa. To sai dai mu ce Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alheri. Tun da aka gaya masa yin majalisi a nan zawiya yake tsima, saboda wannan sirri da yake tare da shi, kamar yadda ya gaya mana da kansa, a nan ya karɓi ɗariƙa a wajen Shehu Hassan Dam ɗin. Kamar yadda muka san yadda magabatanmu suke yi, ko me sukan ɗauko yara suna zuwa da su, har abin tun suna ƙanana ya rinka shiga jikinsu. To mu ma Allah ya ba mu ikon yin haka. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara jagora. Gashi kuma shine limami na dama, ga irin tsakanin mahaifinsa da shi Alhaji Baban La'ila. To kuma yanzu gashi shine limamin wannan masallaci na Juma'a na Alhaji Baban La'ila da yake nan Gyaɗe-Gyaɗe. To Allah ya ƙara jagora, Allah ya ƙara sutura. Muna godiya ƙwarai. A shi Sheikh Tijjani mai salati, to ai dama mun ce mun gode ma kanmu muka godiya, abin nasa ne. Ina jin ma inda za mu gode masa shi ne shi ya fito mana da wannan sirrin. Da aka zo mitin ana zancen waɗanda za a saka, ya ce kusa Malam Umar Ibrahim a Ba'i, limamin masallacin Baban Lahila. To kuma ina jin shi ne ma ya fara isar da saƙonmu zuwa gare shi. Ƙarshe ma dai shi ya bani lambar wayar liman har muka ci gaba da ittisali da shi. To Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara jagora. Muna godiya ƙwarai ga 'yan uwa yanda ake haƙura da wannan zaman, a zo a zauna a amfana. Burinmu dama shine a ce an isar da waɗannan saƙonni, ko da dai ba za mu yi irin yadda magabata suka yi ba, to dai mu kamanta. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Idan an yi sallah sai kuma a cika da addu'a.